Babban rabo, babban rabo, babban rabo, nufi ne na Rabbana. Babban rabo, babban rabo.
Sanda zuwa jarumin jarumai na sarkin Magu. Kaga garkuwa, kaga sarkin yaƙi. Ba zan gaji da yi maka kirari ba duk da naga farautar ba ta yi kyau ba.
Duk da na san cewa duk da wannan kirarin da ke yi, ba za ki taɓa mallakan abin da zuciyar Dela ta mallaka ba.
Ba komai, aƙalla zan yi godiya da abubuwa guda uku. Kalamanka, murmushinka da godiyarka, kai har ma da gyatsinanka. A sannu zan zama taka ko da ko cikin duhu ne.
Alhamdulillah. Alhamdulillah. Allah shine abin godiya. Allah ina gode maka da ka kawo min ɗan uwana na musulunci a kusa da ni.
Dama ka san shi ne, shi sa ka kawo shi gidan nan?
Ƙanwata, ban gane shi ba. Shi addinin musulunci addini ne na soyayya. Addini ne da ya yi nuni a yi taimako kowaye, ko ka san shi ko baka san shi ba.
To me ya rage? Na ce to me ya rage? Sai ka hanzarta ka sallame shi ya bar gidan nan tunda har ya samu sauƙi tun kan dawo ka ji na gaya maka.
A'a, zauna. Babu inda za ka je, saboda akwai muhimmin aikin da ya kawo ka nan gidan. Kuma insha Allahu sai ka kammala shi kafin ka tafi.
Sarki Mago, Sarki Mago.
Ye! Kai! Ye! Kai! Abin da ake gudu ya faru. Mutane biyu da za su yaƙi ƙasar nan suna can sun haɗu.
Jar uba! Sai na uba. Kutuma bura uba. Abin bauta ya taimake ka.
Sannan abin bauta yana fushi da mu sakamakon juya masa baya da muka yi.
Ina jin ka, boka.
Ganganci ne da sakacinmu shigowansu har ya sa suka samu mafaka.
Boka, abin da nake so da kai, ka sake bugawa ko za a samu dama a nuna maka inda waɗannan mutanen suka ɓuya. Ni kuma in sa a je a kawo mun su, in ta gana musu uquba da azaba daga ta'i sakamakon shigowarsu cikin wannan garin don mun su yaƙe mu.
Abin bauta ya taimake ka. An riga an yi sake. Ba su nuna mana inda suka ɓoye ba ko suka shiga ba, amma akwai tabbacin shigowansu garin nan.
Ina za ka je haka kai da jikinka bai yi ƙwari sosai ba?
Na gode da irin taimakon da kuka yi min, amma ya kamata in samu hanyar tafiya na tun kafin mai gidan nan ya dawo.
Yaro na, kada ka damu. Kana ji na, ba da gaske yake yi ba. Bata mishi rai akai.
Gaskiya ne, inna.
Saboda haka ka yi haƙuri, ka zauna jikinka ya yi ƙarfi, ka samu kuzari a cikin jikinka kafin ka wuce.
Gaskiya ne, inna. Na gode da irin taimakon da kuka yi. Na gode, ƙanwata, amma ku gafarce ni.
Idan ku haka ne, baka ribanci wannan zuwan da kai ba. Wannan zuwan da kai shine dukkanin mumini yake buƙatar a ce ya sami irin wannan dama. Haba ɗan uwana, kamata ya kai amfani da wannan daman ko dan ka ƙara samun lada a wurin Ubangiji.
Abin bauta ya taimake ka. Eh.
Bauta.
Sarautar zamba ba sa.
Abin bauta ya baka nasara. Ina sarkin yaƙi yake?
Gana gaban karen kai daɗe.
Umarni daga gare ni. Ina so ka haɗa zaratan mayaƙanka. A shiga cikin garin nan. Duk inda aka ga wata sabuwa ko baƙuwar fuska, a kamo ta a kawo min ita fada.
An gama, ranka daɗe.
Wace garaɓasa ce wannan da kowane mumini yake fatan samu? Sannan ta yaya zan yi ta, ko don in yi kusanci da sahabban Annabi?
Dan uwa, garaɓasa ce da idan mutum ya yi ta zai yi kusanci da aljanna. Garaɓasa ce da idan bawa ya yi ta zai yi maƙwabtaka da fiyayyen halitta. Ba kuma komai ba ne illa jihadi.
Tabbas, sai yanzu na fahimci dalilin zuwa na garin nan. To amma ta ina za mu fara?
Za mu fara ne ta cikin gida.
Tabbas, sai yanzu na gane dalilin da ya sa Allah ya jefo ni garin nan. Amma wannan wani aiki ne da ke buƙatar jajircewa da ƙwarin gwiwa.
Wannan shine abin da na rasa na ɗan uwana a musulunci. Wannan dalilin ya sa bani da ƙwarin gwiwa.
Haka ne. Amma insha Allah za mu yi nasara. Sai mun tashi tsaye da addu'a.
Gaskiya ban tausayi halin da yake ciki.
Ni ma ba ƙaramin tausayi ba ne ba. Sai yanzu nake jin daɗi da muka bari aka taimake shi.
Ba dama mu muka hana saboda rashin tabbas. Amma kuma sai na ga addinin nashi ba addinin matsorata ba ne.
Ni fa ban gane ba. Kar da ki ce za ki karɓi wannan addinin nashi da bai da tushe. Dan ina ma ba ki shawara kin ga ki ja masa kunne da ma ya bar wannan addinin don ban ga amfanin shi.
Ni ma ba wani abu na ce ba.
Na ga harkokin suke.
Allah ka rayuwar ta
Ga wancan ne, ga wannan ne, ta yi haka.
Gaskiya ne.
To ya za a yi?
Sanni a ciki.
Alhamdulillah. Ai na ma samu sauƙi sosai.
Gaskiya.
Dan yanzu ji nake yi kamar idan aka tsokane ni da faɗa zan iya yin dambe.
Haka ake so ai. Kaga har ka sa ɗan uwanka murmushi da farin ciki.
Ashe ya gaya miki shi ɗan uwana ne.
Eh mana, ai ba abin da yake ɓoye min, sirrin shi komai nashi nawa ne. To kai me ya faɗa maka a kaina?
Ya ce min ke ƙanwarsa ce.
Ƙwarai kuwa.
Dama na faɗa, ka daɗe da maida ni baɗi.
La. Haka malam. Kai dai kamata a je kana gyara zumunci kuma ka zo da kana neman ka ɓata, sai ka je ka lallashe ta.
Daga ina kika faɗo haka?
Daga nan baya na fito.
Wai ke me kike faɗa ne kullum? Me kike zuwa yi a wajen sarki? Kullum kina nan kina hanyar gidan sarki.
Ni fa ba fada na je ba, labari na je nema kuma na samu.
Labari ko ɗaukan magana. Wata rana sai sarki ya sa an miki bulala an kai ki gidan maza.
To ku wani irin hukunci ya dace da ku masu yawo a cikin gari? Wai shin ma ina za ku je yanzu haka?
Ina ruwanki da inda za mu? Zo ni magana fa.
Oh, to ba ku da labarin ma abin da ke shirin faruwa a cikin garin nan kenan.
Me ke shirin faruwa?
Ka tsaya a matsayinka na bako, kada ka yi ƙoƙarin shiga rigimar cikin gida.
Dan jiyo fuskar ki ki kalle ni. Ban ga bakunta a nan ba. Saboda matsayin dan gida aka ɗauke ni ba bare ba.
Haka ke cewa? To na ji, wani matsayi ka ɗauke ni?
Ki yar uwata ce, sannan kuma rabin jikina.
Ta yaya aka yi na zama 'yar uwanka bayan yau ka fara jin magana ta?
Kina da buƙatar zama domin ki tantance hakan. Domin ta hanyar ilimi ne kaɗai za ki iya gane cewar ni da ke asalin mu guda ne.
Kuma je ni ma sai in raka ku.
Wa? A'a, ba za ki bi mu ba. Ai tafiyar mu ta sirri ce, ke kuma yar neman magana ce ba ki bi mu.
Shi kenan saboda na kasance mai neman magana sai ku mai da ni saniyar ware?
Dan hakan ya fi cancanta da mai baki irin naki. Domin gudun yaɗa mugun zance.
To ba ku isa ba, na rantse da abin bauta sai na bi ku.
Shikenan za ki bi mu, amma ki shirya faɗa. Dan sai na ji na warware wa Dela abin da ke tsakaninku da Mayu.
Sannan kuma dukkanmu nan da kika sani masu taruwa ne a yi ba ta kashi, saboda mun gargaɗe ki kar ki sake ki bi mu. Ya kamata na fahimci addinin nan naku, ko dan na daina mummunan zargi a kan shi.
Haka ne, ni kuma zan taya yayanki koya miki har sai kin gane. Amma yanzu abin da za mu yi, mu je ki ba shi haƙuri.
Yawwa. In maza ka ɓoye baƙonka, kai maza ka ɓoye shi.
Kai maza maza ka ɓoye baƙonka, sarki ya sa a yi bincike duk inda yake a fito da shi. Ka rufa min asiri. Ka rufa min asiri ka ɓoye shi.
Sarki Mago, Sarki Mago, Sarki Mago. Gida na mugunta, mai shirya mugunta, mai kau da magauta. Sarki Mago, Sarki Mago, baba ne na mugunta. Ga sarki nan Mago, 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 sarki.
Yana ina? Zo ka bar gidan nan.
Ka bar gidan nan da kyau ko? Baba, ka fara kashe ni kafin kashe min abokina. Dama na san ka tsane ni, ka tsane ni, gashi kuma yanzu kana nema.
Kai Bilal, baka da hankali ne? Har yanzu yana nan a matsayin mahaifinka. Duk da addini ya raba ku, amma Alƙur'ani ya koya mana yadda za mu yi magana da iyayenmu cikin ladabi duk da ba addinin mu ɗaya ba.
Haka ne. Kai haƙuri babana. Dama shi ɗin ne ya so rinjaye ni. Amma yanzu ɗan uwana ya tuna min abin da na so in manta. Dan Allah kai haƙuri. Dan Allah kai haƙuri.
Kaga abin da nake faɗa maka ko? Yanzu baka ji kunya ba? Jiyan da ka ji kunya tsakiyar ƴaƴanka. Eh? Abin da yaro na, abin da nake so na faɗa maka. Na baka dama duk abin da ya dace ka yi. In dai ka san ba za ka ba mu kunya ba. Ka ji?
Kun ga dai ya kamata a ce mun bar gidan nan kafin masu bincike su zo su tarar da mu. Da ƙyar muka samu karɓi da mai baƙin bakin nan.
Gaskiya ni ba inda zani. Duk ma wanda zai zo yanzu na shirya mishi.
Kaga, ina ganin kamar ba haka ya kamata mu yi ba. Ina ganin kamar lokacin da ya kamata a ce mun tunkari wannan matsalar kai tsaye. Zai fi kyau a ce mun ɗan yi haƙuri. Kada garin neman gira a rasa ido. Ko ba haka ba ne?
Gaskiya ne. Na gamsu da maganar ka. Dama an ce da na gaba ke gane zurfin ruwa.
Ba sa yin kyauta.
Da ma kun daina wahalar wannan banzan da kuke yi, ku bi ni kawai ne muku jagora. Ku suwaye wai ma? Duk wannan kururuwar taku ta banza ce tun da hau kasa magance wutar da ke huruwa a cikin zuciyata. Ku bi ni kawai na baku bakin zaren.
Yanzu tun da kawunan mu sun haɗu, abin da ya rage shine mu ja tunga tare da hana kowa binciken gidan nan.
Wannan gaskiya ne. Ta ya za mu yi hakan? Bayan dukanmu mata ne, ko ba wani ƙarfi ba ne da mu bare mu ce za mu gabza da su.
Mu muke da makaman yaƙi a hannunmu, sannan mu muke juya masu yaƙi da makamansu.
Wannan gaskiya ne. Ko don ganin mu mata zai sa mu buɗe musu idanu cikin ruwan sanyi.
Mun yarda da hakan?
Kwarai sosai 100%.
Zan saurare ki kuma in baki lokaci idan har binciken da ke yana da muhimmanci.
Ina da tabbacin abin da kake nema yana gidan su Dela. Kamare ni?
To shikenan, na amince a je gidan su Delan a duba, in har ba a ga abin da nake nema ba, na yadda kai man kowane irin hukunci ne, kai koma da rayuwata ne.
Ya kamata a duba, in har maganin ta ba daidai bane sai a yanke mata hukuncin da ya dace.
Mati! Akan Dela, kowaye ya shiga gonata zan iya keta mai haddi, ko da ko sarkin garin nan ne, zan iya saba masa. Duk mai buƙatar mutuwarsa ya tunkari Dela ko kuma ya bi ta da sharri.
Sarki Mago, Sarki Mago, Sarki Mago. Gida na mugunta, mai shirya mugunta, mai kau da magauta, Sarki Mago, Sarki Mago,